Jama'a, ku sa mai Brekete Family a cikin addu'o'inku. Kimanin sama da wata ɗaya kenan ya yi ɓatan dabo. Kullum sai dai mutane su fito su ce sun yi waya da shi, sun yi waya da shi. Kada a raina wa mutane hankali mana. To shi Ahmad Isan ƙaramin yaro ne da zai je killace kanshi? Ba bidiyo, babu waya, ba recording. Sannan wasu zo suna ce mana wai sun yi waya da shi, wai ya ce yana ƙoshin lafiya. To dama in aka sace shi, in aka ce ya ce yana lafiya, ba zai ce mana yana lafiya ba? To mu yanzu ko shi da kanshi ne ma ya fito ya ce mana wai shi lafiyan shi lau, yayi bidiyo ya zo ya nuna mana cewa ya ce shi lafiyan shi lau, mu ba za mu yadda ba. Mutumin nan fa shi da bakin shi ya taba cewa ana mai barazana, ana neman rayuwar shi. Ku saurara ku ji.
Ko a yanzu da muke magana da kai, in aka ce ana nema na, na tafi kenan. Sai kun gani, in kuma ba a gani ba, to sai a ɗaura daga inda na tsaya, saboda ni a kullum ana ma rayuwa na barazana, saboda waɗanda suke azzalumai a ƙasar nan ba sa ƙaunana, ba sa ƙaunan mai ƙaunana. Waɗanda suke maƙarrabansu ba sa ƙaunana. To sai dai yanda Allah ke abin shi, masu ƙaunana sun fi waɗanda ba sa ƙaunana yawa a duniya. Na yi ma Allah.
To kawai a fito mana da bawan Allah nan, ana son kwanciyar hankali, kawai a fito mana da shi. Ku dai sanin kanku ne, kun san cewa ba za su ɗauki mutumin nan su tafi da shi da sanin mutane ba. Sun san yadda mutane suke son shi. Kamar yadda aka ɗauki Prof Usman, mutane suka yi ta posting a social media, ana ta abun bai masu daɗi ba. Don haka wannan ma in suka tabbatar da cewa in an ɗauke shi za a ɗauke shi, mutanen gari kuma za su fito su magana a kai, ba za su yadda mutanen gari su sani ba. To don haka sakona na ƙarshe, mutane ba zama za ku yi ba, ku yi ta posting, ku yi ta posting, ku yi ta sharing, kuna saka hotunan shi, kuna "Free, free Ahmad Isa, free Ahmad Isa." Kar ku ji maganan kowa, ku ta yi har sai kun gan shi a gidan rediyon Human Rights and Brekete Family, sannan za ku daina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan matashi da ya yi bayani, gaskiyar magana kenan. Shi fa ordinary president, sannan kuma ba wai yaro ba ne, sannan mutum ne magidanci wanda ya mallaki hankalin kansa. An je an ɓoye sa ne, amma ake wasa da tunanin mutane, ake rena tunanin mutane. Ya kamata security nan da suka je suka ɓoye shi su fito da shi. Idan ma wani babba ne a Najeriya ya sa aka je aka ɓoye shi, ya kamata tuni a fito da shi tun kafin ran mutane ya ɓaci, a yi abin da ba shi ba. Fatanmu Allah sa dai mu dace. Duk wanda yake ƙoƙarin wato ya ga ya ƙasƙantar da wato ci gaba na gaskiya, Allah ya tarwatsa shi. Duk mai son ya sa gaskiya ta ci gaba, Allah ya taimake shi kamar irin su ordinary president. Insha Allahu addu'an talakawa ba zai faɗi ƙasa ba. Allah zai ƙwace shi a hannun waɗannan azzaluman. Ku yi ƙoƙari ku share wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing, alamar ƙararrawa. Za mu rinƙa saka muku bidiyoyi kan wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin Duniya.